Kar ka ɗauko wani ɗan siyasa a jihar Kano ko kuma wani mutum da ya takara a baya ka ringa kamanceceniya da Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanata Barau Jibrin Maliya ba shi da na biyu. Ni nake gaya ma, tun da aka faɗi zaɓen gwamna a jihar Kano a APC a garin nan, Sanata Barau Jibrin Maliya kowa ya koma gefe ya naɗa hannunsa, amma Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya buɗe ƙirjinsa da hannunsa ya rungumo mutane, ya rungumo jam'iyyar nan, yake ta taimakon mutane, yake ta agazawa mutane, yake riƙe da jam'iyyar nan. Amma yau ya ilahi alamin, saboda wasu 'yan gaza gani, wasu marasa kunya, marasa kunya, marasa ta ido, har su fito su dinga kalubalantar Sanata Barau Jibrin Maliya. Ai ku kai da kaji ka san lalle babu shakka ƙaryarsu ta sha ƙarya, kowa yayi magana. Ko dole mu ƙara yi wa Allah subhanahu wataala godiya, duba da yadda ya kai mana wani katafaren arziki. Wannan arzikin ba kowanne bane, shine arzuta mu da ya da Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma abin da nake so mutane su sani, ko da yaushe muke faɗa, ita siyasa da kake kallonta ba ta cika siyasa sai da tarihi. Shi yasa dukkan lokacin da mutum yake so ya wani bayani ko ya wata magana, to sai ya koma baya ya waiwaya ya gani me tarihin mutum, da yayi jiya, da yayi yau, da ya kuma yake so yayi gobe. Na farko, Sanata Barau Jibrin Maliya alal haƙiƙanin gaskiya ɗan siyasa ne, kuma mai goyon bayan dimokuraɗiyya, kuma wanda ya yarda cewa lallai dimokuraɗiyyar nan tana da amfani fiye da tunanin mai tunani. Hakan ce ta sa a 1999 ya tsaya takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma ya tsaya aka zaɓe shi ya zama ɗan majalisar tarayya. Bayan haka ya koma mahaifarsa Kabo, ya yi ƙoƙari ya tsaya sanata, ya ci sanata, ya ƙara tsayawa sanata, ya ƙara cin sanata, ya ƙara tsayawa sanata, kai ya ci sanata, kai bai tsaya iya nan. Bayan ya je sanatan nan ma aka ce a zaɓe shi ya zama shugaba ko kuma mataimaki na shugaban majalisar dattawan ƙasar nan. To abin sha'awar, abin godewa Allah, yadda mutumin nan tun da ya fara harkar nan baya iya naɗa hannunsa ya koma gefe, a koda yaushe yakan buɗe ƙirjinsa ya buɗe hannunsa, duk abin da ya san ci gaban al'umma ne ko kuma zai taimaki al'umma ya ƙoƙari ya kawo musu domin samar da ci gaba. Yau idan ka tsaya kawai ka ɗauki Kabo, Kabo kawai ka kalli yadda aka mai da Kabo ta zama kamar wata ƴar ƙaramar jiha, ta samu makarantu abin da babu, ta samu tituna abin da babu, ta samu asibitoci abin da babu, ta samu wutar lantarki standard tsayayye abin da babu. Wannan shi kaɗai idan ka ɗauka, ban ce ma fa ga baki ɗaya Kano ta Arewa ba, iyaka ba na ɗaukan ma, lallai ka san cewar wannan ya cika gwarzo kuma ya cancanta a yabe shi, kuma a yarda cewar lallai wannan zakakuri ne kuma jarumi ne.
Batun titi da aka ce an aka yi baya ɗaukar lokaci, za a ga yana daddarewa, ana yin ayyuka marasa inganci.
Wannan magana da kake duk wata magana ce wacce ba za ka hana mutane su faɗi ra'ayinsu ba. Wannan abin da nake so na gaya ma, shi yasa nace ka duba tarihi ka waiwaya ka ga waye yanzu mutumin da yake iya tsayawa da kafarsa ya ci zaɓe, ya kamo wani ya tsaye da shi ya ci zaɓe, har wasu shiga a cikin arzikin rigarsa da Allah ya mata sutura ta jama'a da farin jini da kurjini da ɗaukaka da Allah ya masa, har su iya komawa kujerunsu. Ko da mutum da kake kallonsa, shi mutum fa idan hassada da baƙin ciki da ƙyashi da ƙunci ma mai masa zuciya, to duk fa abin da kai ba daidai bane. Wannan magana ce ta waɗansu mutane waɗanda su babu abin da ya shafe su da al'umma, su ko da yaushe abin da suka iya idan ka ba su kawai fari ne, ko da akan baki kake. Wannan zance ne na mutane da karabu da su.
Yana tsayar da ɗan takara ya takara sannan ya ci takara, me yasa kuka faɗi zaɓen Bagwai da Shanono?
Ai ba faɗi zaɓen Bagwai da Shanono ba. Bari in gaya ma abin da baka sani ba, shugaban jam'iyya na ƙasa ma, ni wannan gabar ma da kai mun tambayar nan na gode ma, shugaban jam'iyya na ƙasa da kansa sai da ya jinjina Sanata Barau Jibrin Maliya, ya ce ko yanzu ka bar tarihi, ka karya record, ka yi breaking record. Ka dubi gwamnati da take da ƙarfi, take da kwamishinoni, take da ciyamomi, take da kamsuloli, a zo a ce za a yi by election, abin da duk a tarihin siyasar ƙasar nan muddin aka ce za a irin wannan zaɓen na cike gurbi ko kuma by election, to wannan gwamnatin da take kai ita ce take komawa, kar ka daɗa kar ka rage. Amma yau Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo da ƙarfin ikon Allah da kurjini da lafiya da ɗaukaka da arziki da Allah ya mar na mutanen jihar Kano, mutanen Tsanyawa suka fito da garin nan. Barau Jibrin ya daki kashin bayan gwamnatin jihar Kano, sai da ya balla, sai da ya kawo wannan kujera. Ai lalle lalle Barau Jibrin ya cancanci a yaba mar, kuma ya cancanci gwarzo ne. Hakan ce ta sa mutane muke gaya musu a baya.
Kar ka ɗauko wani ɗan siyasa a jihar Kano ko kuma wani mutum da ya takara a baya ka ringa kamanceceniya da Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanata Barau Jibrin Maliya ba shi da na biyu, ni nake gaya ma, tun da aka faɗi zaɓen gwamna a jihar Kano a APC a garin nan, Sanata Barau Jibrin Maliya kowa ya koma gefe ya naɗa hannunsa, amma Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya buɗe ƙirjinsa da hannunsa ya rungumo mutane, ya rungumo jam'iyyar nan, yake ta taimakon mutane, yake ta agazawa mutane, yake riƙe da jam'iyyar nan. Amma yau ya ilahi alamin, saboda wasu 'yan gaza gani, wasu marasa kunya, marasa kunya, marasa ta ido, har su fito su dinga kalubalantar Sanata Barau Jibrin Maliya. Ai ku kai da kaji ka san lalle babu shakka ƙaryarsu ta sha ƙarya, kowa yayi magana. Yanzu abin da nake so in gaya ma, na ji wani yana magana, waye sunansa, da labaran yake ko hayaki. To hayaki ka haɗu da ruwa, ruwan nan ko zai kashe wannan hayakin. Ai maganganun da ka fito kake magana, su waɗanda suke so su ɗora ka a keken ɓeran su gaya ma, ai lissafin ma baka iya yi. Kuma ko da yaushe idan kuka zo, saboda hasada da bakin ciki da yake cikin zuciyarku, ƙara haskaka Sanata Barau Jibrin Maliya kuke. Yau ka zo ka yi wata magana, ka ce Sanata Barau Jibrin Maliya yana ba shugabanni naira 1000 ɗai. To ai idan baka sani ba, a jihar Kano akwai local government ɗin da yake da mazaɓa 15, wani 13, wani 11 ma. Amma duka ajiye waɗannan, bari in ɗauki ƙaramar hukuma ta Tarauni mai mazaɓa 10, in fara ma misali da ita.
To ya tsaya kafin ka tafi nan, ba 1000 ɗin yake ba su ba.
To ka bari ka ji na gaya maka abin da yake aika ji gundarin kuɗin, ka ji nauyin kuɗin, ka yadda cewa lalle wannan to Sanata Jibrin shi kaɗai ne ɗan jami'ar APC ko kuma shi kaɗai ne wanda ya amfana yake wannan tiritiri. Na farko ka ce duk mutum ɗaya naira 1000. Ka ɗauka ka gani maza duk shugabanci a mazaɓa mutum 27 ne, naira 1000 ɗaya sau 27 zai baka naira 27,000. To shikenan wannan 27,000 kai min ita, ka ajiye local government fa mai 15 ko mai 13 ko mai 11, ɗauki mai 10 ma kawai musu kuɗin goro. Ka ɗauka ka ga buga min naira 27,000 sau 10, abin da zai baka 270,000. To buga min 270,000 sau 44, nawa zai baka? Magana ba kake ta miliyan 11 da wani abu. To ƙyale, baka fa zo ƙananan hukumi, sai ka ɗauko kuma ciyamomi da shugabannin su na local government, su ma buga musu adadin wannan kuɗin. Magana ba kake ta kusan naira miliyan 20 da wani abu a duk watan duniya. Kuma ban ce ma shugabanci na jihar ko na zonin ba ko na yanki yanki, a'a, iya local government wannan fa da mazaɓu naira miliyan 20 da wani abu duk watan duniya.
Amma wannan wani kuɗi ne a wajen Barau Jibrin.
Amma wani kuɗi ne. To yanzu wanda ya zo ya deputy gwamna, ya zo ya tsaya takarar gwamna, ya zo ya kwamishina, ya duk abin da ya ka gaya min, ya taɓa ba da naira 10 ko naira 20 ɗin? Kuɗi ne mana mai daraja, ya san siyasan darajar sabki masu, amma mu mutanen yake dubawa, taimakon da zai mana ya fi riƙe wannan abin da aka yi.
Amma a tafiyar jam'iyyar ku ta APC, wanda yake da babbar kujera a jiha shine jagora, don haka jagorancin ƙungiyar yana hannunsa, don haka wannan aikin da ya kamata.
Shi To yanzu mutum dai Allah na tuba, in dai ba gun kanwarsa ya girma ba, ko da ba a ce mafi girman kujera ba, yadda mutumin nan ya fito ya runguma kowa, ya riƙe kowa, ofishinsa sama da mutum 1000, mutanen Kano kowa yake jin alat daban-daban. Yanzu mutum kai sai an gaya ma an ce sanata ma ya cancanci ya zama shugaba, kai da kanka ba za ka zo ka ce sami na wa ɗana ba, har sai ka zo saboda ba ka da ta ido. Kuma ni ban mamaki irin su labaran ba, in dai labaran ne wallahi ba da niyyar yin magana a kansa, amma saboda na fi kowa sanin waye labaran mai aski, na san shi fiye da cikin wacce ciki na. Mutumin da ya zo akan naira 1000 sai ya wuni ne ma test, ya wuni ne ma flashin. To yau ballantana ya tsallaka gun mutanen da za su ringa bashi naira 3,000, 5,000. Yau ba dole ya zo ya kazafi, ya kage, ya sharri, ya faɗa abin da ba haka ba akan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma labaran mai askin nan, kar ka manta duk waɗannan mutanen da suke zuwa suke ƙwaya ta wato akan Sanata Barau Jibrin Maliya, kowaye ɗan rediyo ban ɗauke ma shi ba. In dai mutum ne wanda yake magana akan sanata, wallahi ka je ka duba wayar jagoran mu da Abdullahi kar ka sara, zaka ga akwai account ɗinsu da ake tura mara kuɗi ko a hannu ko a tura mara. Haka zalika idan ba gani a gun Adamu, tafi wajen aminin sa wani rabul Tasiu San dan Hajiya, sai ka kama ana. Amma saboda ba su da ta ido, su suke zuwa suke wannan magana. Labaran, bari in ga ma abin ma takaicin, abin da yafi komai ba na haushi. Labaran a lokacin da aka kai su wannan umarar fa da ya je, kaga dai garin da aka haifi manzon Allah, inda Ka'aba take, ana ganin labaran ana kyautata masa zato. Amma a can muna zaune wani lokaci da ni da jagora kar ka sara, cewa yake cewa fa da Allah inda yadda za a yi fa ana cikin wani hali a gida fa, kwana biyu ba su dora ba, ba a dora ba. Kana gaban annabi, kana kama ka inda aka haife shi, duk wannan arzikin da aka kai ka, amma ta kake za a tura ma. To yanzu irin su labaran ka yi magana su yi magana, ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ba da niyyar yin magana, amma na san waye labaran, na san waye labaran.
Me saƙon ka na ƙarshe?
A ƙarshe har karkasa da yake gaya yake cewa to ku da kai ku maka, Aka kai ka ya ce ai Saudiyan kamu kawai suka yi, ba abin da aka bari a gida. Saboda haka ni ina son gaya mutane ba wani jagora a jihar Kano, wannan Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutumin da zai iya fidda jaki da kadima ba tare da duman ya fashe ba. Saboda haka muna gaya muku yayi ayyuka kuma yana kan yi, tun da shugaban jam'iyya na ƙasa da kansa ya daki ƙirji ya ɗaga hannun sanata ya ce waldan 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 wannan da ba election da aka yi. To ya kamata mutane su ajiye bakin cikinsu da kyashinsu da hasadarsu su zo lalle lalle 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya shi kaɗai ne zai iya kaɗe waɗannan masu jajayen kan lokaci guda ba tare da an ɗau wani lokaci ba. Kuma ina so na gaya dukkanin wani ɗan midiya da yake zuwa daga ko ina yake ya amfani Sanata Barau Jibrin. Duk wannan da kaji suna wannan hayakokwa, duk wanda ka gani ina gaya ma yana zuwa gun jagora zai amfana, amma yau saboda rashin ta idan za su zo su faɗi ƙananan maganganu. To idan mutum ya shirya mun shirya, an ka ce kule mu ce maka cas.